Rijistar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi domin samun sabon fasfon zamani na AES na nuna yadda gwamnatin ke ƙoƙarin aiwatar da sabon tsarin takardun tafiye-tafiye da aka tanada wa ƙasashen ƙungiyar AES. Sabon fasfo ɗin ya zo ne da ingantattun matakan tsaro da kuma nau'ika daban-daban da suka dace da buƙatun masu amfani da su, ciki har da fasfo ɗin na jama'a, na aiki, na diplomasiya da na 'yan gudun hijira da kuma sabon fasfo na haji. A cewar gwamnatin, wannan tasiri zai taimaka wajen inganta tsaron takardun tafiye-tafiye, rage amfani da jabbun fasfo da kuma daidaita tsarin tsakanin ƙasashen AES. Hakan kuma, kasancewar shugaban ƙasa shine na farko da ya yi rijistar na nuna aniyar hukumomin ta fara aiwatar da tsarin daga matakin koli. Sai dai nasarar wannan shirin za ta dogara ne da yadda za a tabbatar da sauƙin samun fasfo ga 'yan ƙasa, saurin gudanar da rijistar da kuma samar da ingantattun sabbi a dukkanin sassan ƙasar.